Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan zatin Allah, Annabi Muhammadu, ina da bukata, ina da bukata, ina da bukata, Annabi Muhammadu, dafa'i, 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 fatahi Rasulullah. Yanzu yanzu Rasulullah, yanzu yanzu Rasulullah, yanzu yanzu Rasulullah, dan girman Allah, Annabi Muhammadu, dan zatin Allah, Annabi Muhammadu, dan sanka da Allah, manzan Allah, dan girman Sayyida Amina, dan girman Sayyida Amina, dan girman Sayyida Amina, Annabi Muhammadu, baban Fatima Rasulullah, sirikin Aliyu, Annabi Muhammadu, takawanka lafiya, manzan Allah. Allah la ilaha illallah, illallah, la ilaha illallah, Allah la ilaha illallah, Allah illallah.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yawwa musulmi masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. A daɗin ƙarin jawabi, duk da wannan jawabai mun ta yin sa kuma mun ta maimaita shi, amma ba za mu gaji da ba da misali ba ko Allah zai sa wa'inda ba su fahimta ba su fahimta. Domin wasu abubuwan idan ana magana a kansu game da abin da ya shafi wannan babi ta al-isti'ana da al-istighatha, neman taimakon wani ko neman agajin wani, to har yanzu akwai wanda in ba practical aka musu ba to ba sa ganewa, ko shakka ba ba sa ganewa. To a wannan babi ina son ɗan yi amfani da wannan dama kamar da na ce bari ɗauko wannan bidiyon in ba da misali da shi, saboda galibin karatukan da muke yi mukan kawo dalilai ne ba tare da ana kawo misali ba. Yanzu wanda ya kalli wannan bidiyo zai fahimci wani abu a cikinsa. Abin da za ka iya fahimta a cikinsa, cikin abin da muke jawabin mu ahlus sunna game da kadiyar istighatha da isti'ana, shine kiran wani Allah da neman taimakon wani Allah akan abin da Allah shi kaɗai yake iya yi, muka ce shirka ne. Wannan taimakon ya ta'allaka kowaye. Wannan taimakon ka neme shi wajen wani malami ne, ka neme shi wajen mala'ika ne, ka neme shi wajen aljani ne, ka neme shi wajen kowane irin nau'i nawa na ɗan adam ne, ko kuma a'a ka nemi ma taimakon ne zuwa ga wa, zuwa ga ɗaya daga cikin annabawa daga cikin annabawan Allah. To duka wannan zai kai ka zuwa ga babin shirka. Yanzu misali idan muka duba wannan bidiyon da kuke kallon sa, za mu ga tun da ya fara kirari da kuma kira bai ambaci Allah ba. Kiran sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake na farko kenan ya agaje shi. Na biyu sai ya fara hada da girman Sayyida Amina, ina ji mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ban manta ba abin da ya faɗa cikin sauti kenan. Da Hassan da Husaini, in ban manta ba shi ma abin da ya faɗa cikin sautiyar kenan, in ban manta ba. Saboda haka abin da ya faɗa kenan a cikin wa, a cikin sautiyar, dan girman su a biya masa bukatunsa, annabi Muhammadu ya taimake shi. To wannan exactly practical ɗin abin da muke so mu faɗa ne cewa wannan ita ce muke cewa bai halarta ba. Saboda malaman tauhidi suna cewa neman taimakon wani Allah akan abin da shi Allah kaɗai ke iya yi. Don kun lura a cikin wannan bidiyon yana bakin wani kabari ne. A bakin wannan kabarin ba mu san kabarin mawa na farko dai ba kabarin manzo Allah ba ne. Ya je bakin kabarin wani daga cikin mutane kuma yana kiran sunan manzo Allah. To kaga ma na farko matsalar da aka fara samu kenan awwalan. Wanda ko da a bakin kabarin manzo Allah ne ka kira sunan annabi da sunan ya taimake ka, wannan ya riga ya shiga babin shirka. Domin Allah subhanahu wata'ala kaɗai ake kira a sadda ake da wata buƙata, tunda dama daga cikin ka'idan neman taimakon mutumin da wato wanda ba Allah ba, malaman sun ce sai ya cika ka'ida uku. Inda ya halatta, akwai inda yana halatta kenan a nemi taimakon wani bawa wanda ba Allah ba, shi wannan din sai ya cika ka'ida uku ake iya neman taimakon wani bawa. Malamai suka ce dole duk wanda zaka nemi taimakon sa, suka ce na farko ay yakuna hayyan, Dole wanda zaka nemi taimakonsa ya zamanto cewa mutum ne wanda yana raye, ba mutuwa ya ba. Shin abin da za mu tambaya a nan, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye ko yayi wafati? Amsa ita ce yayi wafati. Amsa, yayi wafati. Dan hatta abin da ya shafi jin mamata, a ce mamata na jin magana, akwai sabanin malamai game da wannan. Shin mamata ma idan ka kira suna iya jin ka ko ba za su iya jin ka ba? Nana Aisha tana daga cikin waɗanda suka ta ba da fatawa cewa bai yiwuwa mamaci ya ji abin da rayu suke yi. Domin ta kafa hujja da ayar da Allah ya ce wa ma anta bi musmi'in man fil qubur. Wasu kuma suka kafa hujja da ayar da ke da hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙin Badar aka kakkashe kafirai, sai yake tambayan su, kun samu abin da kuka Allah ya muku alƙawari akai? Sai Sayyidina Umar yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa'annan bayan sun zama mushe sun mutu, ya Rasulullahi, suna ji ne? Sai Annabi ya ce sun fi ka jin abin da nake faɗa. To ala ayi hal, akwai tattaunawar malamai game da abin da ya shafi mamata na jin abin da rayayyu ke ko ba sa ji. Akwai saɓani wanda wani karatu ne na musamman. Suka ce an ya kuna hayyan, dole sai mutum yana raye ake iya neman taimakonsa. Na biyu, an ya kuna hadiran, dole wanda zaka nemi taimakonsa ya zama yana wajen. Misalin cewa na da Allah dan miƙo min wancan riga, kaga ka nemi taimakonsa, ba baka ce Allah taimake ni ka bani rigan nan ba, a'a, wane miƙo min wannan rigan, ko wanda Allah ɗebo min ruwa in sha, ko wanda Allah ɗan taimaka min da ₦500 ko zan samu. Kaga hadiran. Musamman ma yanzu lokacin zamani da muke da shi na transfer, wanda Allah ɗan taimako min ₦5,000 nan wajen, to turo akan number naka. Kaga wannan hai ayin, kaga ya kasance yana raye kuma ya kasance hadiran. Na uku, dole ya zama qadiran, an yakuna qadiran, dole sai mutum yana da ikon da zai iya taimakon ka. Misali, zaka samu wanda yake gurgu ne, makaho ne, kana cikin rijiya ka ce taimake ka, kaga laisa qadiran. Gashi ya cika ka'idan hayyan kuma gashi ya cika ka'idan hadiran, yana raye yana wajen, amma ba zai iya ba, laisa qadiran, ba zai iya taimakon ka a wannan yanayi ba. To shin hatta a babun wannan babi da mutane su yanzu ka duba gaba ɗaya bai kira Allah ba a cikin wannan tattaunawa, bai kira Allah ba. Amma za mu ga cewa abin da Annabi ya koyar shine a kirawa, a kira Allah subhanahu wataala. Sannan in cikin su akwai wanda yake da hujjan cewa ya halatta a kira Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da masifa ya faɗa mutum, dan girman Allah ina neman ka kaman aya ko hadisi. Ba magana bace ta magana ta abin da ya shafi molanka, a'a, magana ce ta shirka da mutane za su mutu da ita su je lahira, su je Allah ya kona su. Wannan kadiya ba kadiya bace wanda za a zo ana magana akan ta ana ɗaukan saka saka, a'a, kadiya ce da take da alaka yake da wa kadiya ce da take da alakan shi wutan mutane da kuma aljannansu. To idan muka duba a wannan babin, dole kaga yanzu mai gyara wannan mutumi da ya zo yana kiran sunan manzo Allah, na farko ba a bakin kabarin manzo Allah yake ba, ko da kuwa misali yana iya yiwuwa Annabi ya amsa masa, to Annabi laisa bai zama hadir ba, bai cika ka'idar ba, Annabi baya wajen. Kuma Annabi abin da ya faɗa mana bayan barinsa duniya ƙwaya ɗaya ne, ya ce bayan ya rasu ya yi wafati mu riƙa yi masa shine salati, shine salati. Annabi ya ce duk wanda ya min salati, salatin ku yana isa zuwa gare ni. Amma Annabi bai taɓa ba da fatawar cewa in ya rasu bayan wafatinsa a nemi taimako da shi ba. Abin da mutane ba su gane ba kenan. Amma alhadda Annabi yake raye akan zo a nemi taimako, a yi istisqa'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a nemi taimakonsa kuma yayi. Amma bayan rasuwar manzo Allah, ina so duk wani dan bid'a da yake ji guyan shi ya cika ya je ya kawo mana hadisi ko kuma wani koda da ifi ne da ya tabbatar da cewa gashi ana zuwa kabarin manzo Allah ana roƙonsa bukatu, kuma Annabi yana biya mutane wannan bukatan. A kawo mana koda hadisi da ifi ne, domin muna gina addinin mu ne akan abin da magabata suka rayu akai. To saboda haka kaga a nan dole mutane gyara. Duk wanda ya mutu akan wannan aqida, wallahi billahi alazim, ba shi da bambanci da su Fir'auna, ba shi da bambanci da sauran mushrikai, ga magarin mushrikai ba da bambanci da su. Saboda haka a wannan babin idan muka duba za mu ga cewa akwai buƙatan a faɗakar da mutane. Amma mutumin da ya cika wannan ka'idar, misali kamar yadda na kawo, wannan yana raye kuma yana nan zai iya yi wannan normal, ana iya neman taimakonsa akan abin da, amma abin da Allah zai iya yi to ba a neman Allah kaɗai ke iya, ba a neman taimakon wani. Allah shi kaɗai ke kashewa.
Ba wanda zaka ce ya kashe ka ko ya raya ka, domin Allah ya ce wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban muajjala. Allah shi ke sauko da ruwan sama, ba wanda isa ya sauko da ruwan sama in ba Allah ba. Allah shi ke bada lafiya, ba wanda isa ya bada lafiya in ba Allah ba. Sai dai a zama ana al-akhdhu bil asbab, wannan kuma la yunafi tawakkul. Riko da sababi baya kore tawakkali. To a wannan babin dole mu ja hankali yan uwa game da wannan. Allah ta'ala ya ba mu daman kiyayewa. Na ɗauko wannan bidiyon ne dan in ba ku misali, saboda na ga har yanzu akwai mutanen da kansu yana cikin duhu. Allah ta'ala ya ba mu daman ganewa. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.